Yau za mu ci gaba daga darasi na 5 insha Allah. Tuna daidai yau muna cikin wata na Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1447, kuma muna wunin 22 ko? To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai. Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan daidai ya kuma ɗauki rayuwarmu akan imani. Suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana tun daga matsala tsaro zuwa ga ƙuncin rayuwa da talauci da makamantansu. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗanda Allah ya ba su amana na madafun iko ya talakawa cikin amanar da Allah ya ba su. Ƙalubale na tsaro waɗanda suke tada hankali a ƙasar nan ɓangarori daban, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo ya ƙare a kansu, ya kuma kare salihan bayansa daga wannan. A karatu ba saboda ya uzuri na tafiya kamar yadda na bayyana muku. Ina ba da uzuri saboda ina da activities da dama da sukan taso daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci tafiya ce ta ilimi, wani lokaci tafiya wanci ko abin da ya kama da wannan. So duk lokacin da buƙata ta kama sai mu ba ku uzuri sai mu yi tafiya. In Allah ya sa mun dawo sai a ci gaba da abu mu wanye lafiya. A gaba na gaba, ga waɗanda suke da 'ya'ya ko kuma suke matasa ko wanda suke university ko wanda suka yi graduating, mentorship program da wannan center ta ICICE, wanda ta ƙunshi masallacin Annur da kuma sauran ainihin departments da ke ƙarƙashin center din ta shirya, wanda za a yi insha Allah ta'ala ga waɗannan 'ya'ya namu ranar Juma'a mai zuwa da Asabar da Lahadi. Shine zai zama kenan 7 ga watan Rabi'ul Awwal. So program ne mai muhimmanci saboda mentorship wa matasa iya da matuƙar muhimmanci. A nawa fahimtar, iya daga cikin mafi girman matsalan arewacin Najeriya shine akwai gap mai girma a ɓangaren mentorship tsakanin waɗanda ake a duniyance da kuma zaton sun yi nasara a lahirance bisa ga fata da ake yi, da waɗanda suke 'yan baya a mai girma, to the extent that in ka kalli rayuwar matasa a yanzu sai ka ji tausayinsu, saboda manya da ke gaba da su ba su gaya musu hakikanin menene sirrin rayuwa ba. Har ɗauka matashi yake duk wanda aka gaya zaune ne, ba a tunanin watakila wani ya ɓata dare yana karatu, ko kuma in ɗan kasuwa ne ya shiga birni da ƙauyen da yake. A ka'ida kashi 99 cikin 100 duk wanda kaga ya yi nasara a rayuwa, babu kokonto Allah ne ya taimake shi. Kuma taimakon Allah shine connection da ake buƙata ko? Duk wani connection in ba taimakon Allah ba ne, shirme ne. Saboda idan Allah iya tare da kai, shi zai tankado dan adam da rayuwa. In Allah bai tare da kai, ba zai turo ma kowa ba. So a mafiya yawa duk inda kaga mutane sun yi nasara, mutum 99 cikin 100 za ka samu akwai watakila mentorship da wani ya nusar da su akan yaya rayuwa take. Akwai kuma wasu wahalhalu da suka shiga na rayuwa suka yi haƙuri gabanin Allah ya kawo su wurin da suke da makamantansu. Shi yasa da dama aka ce wane kamar wane yana da lucky a rayuwa. Sau da dama masana sai su ce ba wai lucky ba ne, watakila akwai wani hard work da ya ta yi da kai baka sani ba. Maybe hard work din na karatu ko na juriyar koyon sana'a ko na kasuwanci, kai ko ma tashi a dare ya yi kiyamun laili roki Allah ya taimake shi. So kula ga wannan, ina kwadaitar da cewa a dage a kawo 'ya'ya gabanin nan a zo a musu rijista. Akwai ɗan abun da bai taka kara ya karya ba da ake bayarwa na discount da aka yi ga za a yi registration, saboda duk yaron da ya shiga za a ba shi kayan karatu na kwana 3, kuma za a ɗauki nauyin abincinsa. So dukkan abin da mahaifi zai bayar ko mutum zai biya wa kansa bai wuce kuɗin wannan abin ba, don ba an yi abin don a ci riba ba ne, an yi don a taimaka ne. To.
Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 5 ne ko? Daidai ina za a tashi? Shafi na nawa? Shafi na 8 insha Allah. Daidai kan wane wuri? Ok, za mu tashi shafi na 8, wato paragraph na ƙarshe kenan ko? Malam qala al-muallif rahimahullah fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi a wannan littafi na al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai masana addini, sabubban da ke kawo wannan saɓani ko ƙara wa juna ilimin, da kuma mawqifuna min, matakin da muke ɗauka idan saɓanin ko ƙara wa juna ilimin ya faru. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce al-insanu da'ifun fi ilmihi wa idrakihi wa huwa da'ifun fi ihatatihi wa shumulihi, ولذلك لا بد أن يقع الخطأ منه في بعض الأمور، ونحن نجمل ما أردنا أن نتكلم عليه من أسباب الخطأ من أهل العلم في الأسباب الآتية السبعة، مع أنها في الحقيقة أسباب كثيرة وبحر لا ساحل له، والإنسان البصير بأقوال أهل العلم يعرف أسباب الخلاف المنتشرة، نجملها بما يأتي. فضيلة الشيخ محمد بن صالح الأثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه ya ce al'insanu shi ɗan adam da'ifun mai rauni ne, halittan da Allah yau mutum mai rauni ne fi ilmihi a cikin iliminsa, wa idrakihi da kuma yadda yake riskan al'amura, wato perception nasa akwai kasawa a cikin idrakin al'amura na mutum, wato perception. A karatu da ya gabata na huɗu mun yi bayani cewa Allah subhanahu wata'ala a halittan jiki da hankali ya halicce mu da rauni kala-kala. Daga cikin rauni ɗin nan ya ce akwai wa khuliqal wa kana al-insanu da'ifa da ke cikin suratul Ihsan, suratul Nisa aya ta 28. Kuma Allah ta'ala ya ƙara bayyanawa mu cewa halittar mu akwai rauni na gaggawa da ya ce wa yad'ul insan bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula, kamar yadda yake cikin suratul Isra aya ta 11. Kuma Allah ya ƙara bayyana cewa mutum yana da gaggawa, wa laqad sarrafna fi hadha alquran lin-nas min kulli masal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Allah ya sifata mu a nan wurin da jayayya, kamar yadda yake cikin suratul Kahfi aya ta 54. Allah ya ce mu halitta ne mai jayayya. Kaga gaggawa siffa ce ta me? Ta rauni. Jayayya siffa ce ta me? Ta rauni. Kuma Allah ya siffata ɗan adam da jahilci da zalunci. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula, kamar yadda yake cikin suratul Ahzab ko aya ta 72. Allah ya ce ɗan adam iya da zalunci yana da jahilci. Kaga duka wannan rauni ne. Amma me ke rage wa ɗan adam rauni na jahilci da rauni na zalunci da rauni na jayayya da rauni na gaggawa? Na farko shine imani da Allah. Na biyu, neman ilimin addini mai amfani. Na uku, neman taimakon Allah akan zuciyarka, na kafi ƙarfin zuciyar ta ɓangaren azumin nafila, ƙiyamun laili, yin karatun ƙur'ani da duk abin da za ka iya don kafi ƙarfin zuciyarka. Duk mutumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa to yana iya bin gaskiya idan ta bayyana. Duk mutumin da zuciyarsa ta fi ƙarfinsa to baya iya bin gaskiya ko da gaskiyar ta bayyana. Don haka waɗannan cututtuka da ke Suratun Nisa aya ta 28, da ke cikin Suratul Isra aya ta 11, da ke cikin Suratul Kahfi aya ta 54, da ke cikin Suratul Ahzab aya ta 72, waɗannan munanan cututtuka na rauni, cututtuka na gaggawa, cututtuka na Jayayya, cututtukan zalunci da jahilci. Sai mu nemi waɗannan magunguna, sai Allah ya raba mu da su. Mafhum? Tayyib. Kula ga waɗannan raununnuka din, sai malam ya ce wal insanu, shi mutum, da'ifun, mai rauni ne, fi ilmihi, a cikin iliminsa, wa idrakihi, da kuma yadda yake riskan al'amura. Ba kowa ne Allah ya masa baiwa da gaggawan fahimtar sako ba. Wani idan ka yi magana a dunkule zai gane, wani a dunkulen zai ɗauke ta. Sai ka yi magana da take kaman karin magana, wani sai ya ɗauke ta ya fassara, wani kuma sai ya ɗauke ta a zahirinta. Mafhum? Tayyib. Wani a zahirin zai fahimta. Yanzu misali ka ce, "Muhammadu, jiya ban ganka ba." Sai ya ce, "Wallahi jiya na kwana da kai da ciki." Me kake fahimta? In kana da riska, iya nufin ya kwana da ciwon kai da ciwon ciki. Amma wanda yake da dakikancin fahimta sai ɗauka iya nufin wai da kansa da cikinsa ya kwana. To dama ana cire su a ajiye ne za a kwana? Sai ya ɗauki kalam ɗin a zahiri. So shi yasa idiraki, wato understanding saƙo, sai wanda Allah ya wa baiwa da shi. Wani zai karanta amma ba zai fahimta ba. Wa huwa da'ifun, kuma shi mutum mai rauni ne, fi ihatatihi, cikin understanding ɗinsa. Idrakihi shine perception, ihatatihi kuma shine understanding, wato a yi bayani ma ya fahimta. Ka san akwai perception, akwai understanding. Perception shine mahangar da ka hangi abu. Yanzu idan ina zaune a nan wurin, perception shine sai na haka, misali zan rubuta wata ko letter ko kuma numeric number da na haruffan rubutun boko. Me na rubuta? 6. Amma wani da na yi haka, shi yana wannan ɓangaren, sai ya fahimci 9 na rubuta, saboda daga can idan na yi haka ai 9 ne, amma daga nan kuma fa 6 ne. Kaga ai idiraki ne, perception ne, ka gane ai tun da ni na yi, ba daga inda kake za ka kalla ba, daga inda nake zaune za ka kalla. To wannan shine perception. Mafhum? Tayyib. Understanding kuma shine abin da ake bayanin ka fahimce shi a yadda ake bayanin. Wa shumulihi, shumulihi kuma shine comprehension na abu. Ba understanding kadai ba, hatta comprehension, ka gane me ina abun yake fara, ina yake karewa. To wannan kuma kaga shine shumul na al'amari. Wani in ka ba da umarni har lokacin ya wuce ba zai gane ba, zai ci gaba da yi, bai gane yaushe ake fara, yaushe ake kammalawa. Wani kuma zai gane in an ce ayi kaza, ayi lokaci kaza kare, eh, sai mu dakata tunda lokacinsa yayi me, tunda lokacinsa ya riga ya kare. So da haka waɗannan al'amura ne wanda suke muhimmai. Duk ilimin da Allah ya ba wa ɗan adam, don Allah ya nuna mana kasawar mu, wanda wannan kasawa take sawa a samu saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi, kamar yadda malamanmu na zaure, Allah ya musu rahama, suke faɗa. Tun da ɗan adam iya da kasawa ta ilimi, akwai kasawa a cikin understanding, akwai kasawa a perception, akwai kasawa a comprehension. Wani kuma ya fi wani, duk da kasawar wani ya fi wani. So dole a samu bambancin fahimta a cikin karantarwan addini da kuma aiki da addinin, don mutane ba iri ɗaya ba ne. Ta inda kake ganewa, ba za ka gane ban an shiga cikin aji ana karatun boko, za ka fi ganewa in ana karatu irin na zaure. Wani idan ya saka ahalari a wata ɗaya zai sauke shi, wani wata 3, wani wata 6, wani sai ya shekara 6 bai gama ba. Wani zai je tsangaya haddan ƙur'ani, shekararsa 6 a wurin, sai ka zo bayansa ka haddace ƙur'ani ka tafi ka bar shi. Saboda ba a gane fahimtar mutane sai an koma karatun, kowa ya ɗauki gwargwadon abin da zai iya. Kai abin da ana fara kana ga ana muƙaddima, wani sai ce, "To a dakata, ni ya ishe ni yau, bari in je gwada da wannan." Aji ɗaya za a zauna a yi karatu daga shekara 1 zuwa shekara 6. In an yi jarabawa, wani sai ya ci A guda 5 da credit guda 4, wani sai ya samu pass guda 5 da credit 2 da kuma fail guda 2. Wani aka ba a sa ma duka F9 zai fito da su duka, duka yayi failin komai da komai. Kaga wannan ke bayyana maka da wanda ya ci A 9, da wanda ya ci credit 9, da wanda ya samu pass 9 da mai F9 9, ajinsu ɗaya, Amma level ɗinsu daban-daban ne. Da understanding, da knowledge nasu, da perception nasu, da comprehension ɗin duka ba ɗaya ba ne. Mafhum? Tayyib. To tun da ku haka ne, to dole ku idan an ce su yi bayanin al'amura, fahimtar su daban-daban ne. Abinda wani zai riska, wani ba zai riska ba. To wannan shine tushen da ke faruwa na abin da muke cewa saɓani tsakanin malamai. Yadda kake ga hatta a karatun boko kake ga wani ajin ku guru ne ya haɗu, daga an fara bayani yake yi, wani ma har malaman gyara musu yake. To wani a karatun addini haka yake, amma in ba kai karatun ba, ba za ka gane ba. Wani tun da ya karatun addini, duk littafin da aka saka zai haddace ya fahimce shi, har wanda ba a haddace ya haddace. Amma wani kuma a karatun daƙiƙi ne, baya fahimta. Amma idan suka zo suna wa'azi, in ba a yi rashin sa'a ba, sai wanda bai fahimtan ya fi mai fahimtan ma iya bayani da kuma surutu da iya bakar magana da zagin an kama a yi wannan. Shi ne abin da yawancin mutane ba su gane ba. Amma wanda yake da karatu, daga an fara zai gane wane malami ne, wane ba malami ba ne. Amma wanda yake ba mai karatun ba, shi ba fahimta zai ba. Saboda mai karatu daga kaja aya zai gane ayar ka haddace ko baka haddace ba, ko kame kame ne. Kada fassara zai gane ra'ayinka ne ko da ilimi kake. In ka ja hadisi zai ji daidai kai ko ba daidai ba, sai ji kayi takrijin hadisin ko baka yi ba, ka kawo wata haƙiƙi ko baka kawo ba, idan ka kawo maganganun malamai daidai ne ko ba daidai ba. Wanda bai da karatu baya ganewa, sai ɗauka duk abin da aka faɗa daidai ne. Shi yasa hakikatan ɗalibin ilimi ko mai karatu shi yake gane mai karatu na hakika. Duk da ɗalibin ilimi ƙarami yana iya fahimtar ƙarfin hujja idan Allah masa baiwa da fahimta, amma wani baya iya fahimta. To wannan saɓani na fahimta da understanding, uwa uba da kuma ikhlasi da ke zuciya, shine yin abu don Allah, shi yake kawo wani lokaci saɓanin fahimta tsakanin malamai da kuma matsaya da ake ɗauka a kai. Wani don Allah yake, daga gaskiya ta bayyana sai ya ɗauka. Wani kuma ko ya fahimtan ba zai ɗauka ba, kada ya ɗauka ko ya canja matsayi a ce yau ya kasa. Wani ba zai iya canja fatawarsa ba don kada a ce ɗalibinsa ya ce ashe malam ma da bai gane abin ba sai yanzu ya gane. Amma a ka'ida ta addini, canja fatawa in ta bayyana gaskiya ne tana ɗaukaka darajar mai karantarwa ne, ba kaskantar da shi ba ne. In gaskiya ta bayyana ka ce a'a, da fahimta ta kaza, amma yanzu kaza ne, saboda ban san hujja ba yanzu ta bayyana. A littafin da za mu ga hadisai da dama inda sahabbai suka yi fatawa suka yi kuskure, daga baya ya bayyana gare su suka gyara. Waɗannan fa su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya babu wani wanda ya samu almajirai da suka samu tarbiyya da ilimi irin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka a nan za ka ga hadisai da yawa na inda za su ɗauki matsaya sai a ce a ba haka ba ne, sai kuma su dawo su gyara. To haka ake so mu zama. Ba ma bautawa mutum, Allah muke bautawa. Duk inda gaskiya ta bayyana shine abin da Allah yake so. Daraja a duniya da a lahira shine mu bi gaskiya, mu kauce wa son ranmu. Mafhum? Tayyib. Don haka dan adam Allah halicce shi da rauni, kuma duk wanda kake ga guru ne, mai ilimi ne a boko ko a addini, duk iliminsa a duniya tun daga zamanin sahabbai har yau, to akwai abin da Allah kuma bai bashi ba na ilimin. Akwai abin da ilimi ne amma Allah ta'ala ya ɓoye daga gare shi. Shi yasa ya ce narfa'u darajatin man nasha, sai ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Allah ya ce muna ɗaukaka darajar wanda muka so, amma wa fawqa kulli dhi ilmin, sama da kowane ilimi to akwai mai ilimi shine Allah. Duk wani ilimin da wani ya mallaka a duniya to sama da shi akwai Allah, ilimin Allah ya fi nasa. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wani sura kenan? Na'am, suratul Isra. Karka ce kafi ustazu ya karu ne. Aya ta nawa? Aya ta 85. Allah ya muku albarka. Suratul Isra aya ta 85. Kaga sai Allah yake cewa me? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Shi ilimin nan ba a baku ba sai dan kada. Duk ilimin duniya kaɗan ne akan ilimin Allah. Irin dai an gama girki da dan baku dan ala koro haka dan cokali ɗaya a cikin girkin, ko ka samu ruwan kogi ne a sa spoon cokali a ɗebo a raba wa duniya. To wannan shine kwatankwacin duk abin da kuke shi na ilimi in an yi comparing ɗinsa da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila.
A ilimin addini, wa ma utitum min ilmi illa qalila. A ilimin zamani, duk ci gaba da aka yi a duniyan nan, wallahi in ka kwatanta da ilimin da ke taskar Allah, wallahi ɗan kaɗan ne. Kuma ɗan adam yana ƙirƙire-ƙirƙire da technology. In ka duba manya-manyan ƙirƙire da aka yi a duniya wanda ake ga su ne mafi girman ci gaba a duniya, shine an fara kamar shekara 5,500 da suka wuce, shekara 3,500 gabanin zuwan Annabi Isa. An fara yi da creating wheel. Wato wheel shine kamar taya da ake na keke ko tayan mashin ko na mota, wato a yi abu sai a yi tayan da ke juya shi. Wannan su ne irin technology na farko shekara 5,500 da suka wuce. Aka gangaro zuwa kamar a ce shekara 700 da suka wuce, aka fara kirkirar abin da ya shafi printing press da za a je a buga littafi ko abin da ya kama da haka. Aka gangaro bayan nan aka zo aka yi kaman samar da ake abin da ake cewa combustion engine, wato yin inji da ke juya wannan wheel din. Da wheel ne za a ɗora kaman akan jaki ko doki, irin tayu. To yanzu an samu inji da zai juya wanda aka yi shi a 18th century. Bayan nan aka zo aka samar da wutar lantarki, wanda shi ma ƙarshen 18th century zuwa early 19th century, duka suna cikin manya-manyan kirkire-kirkire da aka yi a duniya. Aka zo aka kirkiri jirgin sama kamar shekara 1903, wato Gregorian, shi ne kamar ka ce shekara 122 da suka wuce aka yi jirgin sama misali. Aka zo bayan na aka kirkiri abin da ya shafi kamar kwamfuta, ma iya cewa kamar shekara 80 da suka wuce aka fara kirkiran kwamfuta ko abin da ya kama da haka. Aka zo aka kirkiri intanet, ka iya cewa kamar shekara 46 haka ko da biyar da suka wuce aka yi. Duk waɗannan su ne ake ga manya-manyan kirkire-kirkire. Yanzu shekara 24 aka kirkiro abin da ya shafi kamar artificial intelligence, irin su robotics da ake gani, su virtual reality, su augmented reality, irin su na aka samu ci gaba irin nanotechnology, irin biotechnology, ci gaba a genetic engineering, manya-manyan al'amura. So duk wannan abin da kake gani yake burge ka, a wurin Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila ne. Ilimin nan ba a baku ba sai ɗan kaɗan, ɗan alakoro aka baku, kamar yadda yake cikin Suratul Isra aya ta 85. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce walidhalika, saboda haka, la budda ayyaka al khata minhu fi ba'd al umur. Don haka ba makawa ga ɗan adam a riƙa samun kuskure tare da shi a cikin sashen al'amura, tunda iya da rauni a ilimi, rauni a fahimta, rauni a cikin perception, rauni a cikin fahimtar al'amura a hakikaninsu. Tunda ku haka ne kuma wani ya fi wani, to dole kuma a cikinsu a samu saɓanin fahimtar al'amura din. Mafhum? Tayyib. Wa nahnu nujmilu ma aradna an natakallama alayhi min asbab al-khata min ahli al-ilmi fi al-asbab al-atiya as-sab'a. Saboda haka mun yi niyya, don haka mu za mu tara abin da muka yi niyyan an natakallama alai, mu yi magana a kansa, min asbabil khata, daga cikin sabubba, dalilai da ke sa a samu kuskure, min ahalil ilmi, a wurin ma'abota ilimi, wato malamai, wani ya fatawa ya kuskure, fil asbabil atiya, a cikin sabubba masu zuwa, as-sab'a, guda bakwai. A littafin nan malam zai kawo dalilai ɗaiɗaya guda bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, da yake sa a riƙa samun kuskuren fahimta idan malamai sun yi fatawa, ko malamin ya yi kuskuren fahimta ko a yi kuskuren understanding. Wannan dalilai bakwai ya kawo dalilai na shari'a ne guda bakwai da ke sa a samu kuskuren fatawa ko kuskuren fahimta, ko wane ce halal ne, wane ce haram ne. Dalilan guda bakwai duka wanda suke da tushe a addini. A ciki babu dalilin son rai, wanda yanzu akwai dalilin son rai amma a cikin nan bai kawo ba. Akwai dalili na hisbiyya alqat'iyya, shine qawli sawabun la yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Magana ta kullun gaskiya ne, amma duk wanda ya saba mini shine mutumin banza. Sai mutum ya kai kansa matsayin annabi, ya ɗauki kansa shine mizanin auna addini. Duk mutumin da ya saba mara fahimta, to shi mutumin lalatacce ne. Wannan ba addini ba ne. Da kai da wanda ya saba maka kuna iya daidai, kuna iya kuskure. Dukkaninmu mu da muke karantar da ku addini babu ma'asumi. Wata ran za mu dace, wata ran za mu kuskure. Kuma haka yake da kowane malami a duniya, ba a toge shi ba. Matukar malamin nan ba annabi ba ne, wata ran zai dace, wata ran zai kuskure. Ba wani mutum ɗaya wai da duk fahimtarsa na addini komai 100% daidai ne, babu shi. Wannan ya kai kansa mataki ne Ta isma wanda bai kai ba. Dole wataran zai dace, wataran ya dace 99%, 99 cikin 100 ya rasa ɗaya, wataran 90 ya rasa 10, wataran 70 ya rasa 30. Ɗan adam ne. Wani a cikin malaman wataran ya dace 70%, wani 80%, wani 90%, wani kan ma 20% ne. Amma dai ba makawa, kowa akwai ɗan adadin abin da ba zai dace ba. Don ya nuna me? Ya nuna cewa ilimi cikakke yana wurin Allah. Kuma kai da kanka mai karantarwa, in dai kana bincike, zaka gane a kullum iliminka yana karuwa. Idan ku yana karuwa, to ashe gabanin yau ya karu, jiya akwai abin da baka sani ba. To tun da kwa jiyan baka san shi ba, ashe da an tambaye ka jiyan, amsar jiya da yau ba ɗaya ba ne. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce abubuwa bakwai na kawo, ma annaha fil haqiqa, tare da cewa a cikin haƙiƙa asbabun kathira, sababban sun fi guda bakwai, sai dai na kawo guda bakwai ne kadai. Amma insha Allah a cikin karatun za mu ƙara wasu daga cikin sababba, musamman wanda suke da munasaba da ƙasa irin tamu Najeriya, suke da munasaba da irin ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, wanda akwai sababba da suke zama suna keɓantuwa gare mu. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa baharul la sahila lah, dalilan da ke kawo sabanin fahimta ko kurakurai a fatawa, ai kogi ne wanda baka iya ganin ƙarshensa, baka iya ganin sho nasa, suna da yawa. A duk inda aka ƙara maka an kawo wasu ne, amma sun wuce wannan. Wal insan, shi mutum, albasir, wanda yake mai gani, wato wanda yake da basira, bi aqwali ahli ilm, da maganganun ma'abota ilimi, ya arifu, yana sani, asbabal khilaf, sabubban da ke kawo saɓani ko ƙara wa juna ilimi, almuntashira, wanda suka watsu, yana sanin sabubban da yawa. Nujmiluha bima ya'ti, da ikon Allah za mu tara su a cikin abin da yake zuwa nan gaba kaɗan na bayani sabubban da ke kawo wannan. Asababul awwal, dalili na farko, ay yakuna dalil, ya kasance wannan dalili, lam yablugh hadha al-mukhalifa alladhi akhta'a fil hukm. Dalilin shari'a da ake so a yi fatawa da shi bai isa wurin wannan wanda ya saba ba, alladhi akhta'a fil hukm, wanda ya kuskure a cikin wannan hukuncin. Wannan dalili na shari'a bai isa wajensa ba. Idan kana karantar da addini, sai zama akwai hadisi da ya magana akan matsalar, kai kuma baka da hadisin, sai ka ɗauki ijtihadin wani magabaci, Allah ya masa rahama, bawan Allah na kware, shi ma bai san hadisin ba, sai kai fatawa da ijtihadi saboda babu hadisi. Bayan ka yi fatawar, idan hadisi ya zo sai saba fatawar, kaga a dan ya zama dalilin da ya sa ka saba fatawan, ka ɗauki ijtihadi, baka san akwai nassi ingantacce ba. To wannan shine dalili na farko. Saboda a ƙa'ida shi ƙur'ani kana iya haddace dukkan ayoyinsa, amma duk da haka wasu maganganun ma'abota ilimi ƙarƙashin wasu ayoyin mai iya sun ɓuya gare ka. Wannan magabatan mai yiwuwa a ci akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai atba'u tabi'in, alqurun almufaddala. Kaga tunda sun ɓuya, to a nan wani abu zai ɓuya gare ka na tafsirin wata aya, musamman ayoyin da ke da hukunce-hukunce da kake so ka yi bayani akan zakka ko akan gado ko akan aikin hajji ko akan azumi ko abin da ya kama da haka. To shine mala ya ce dalili na farko shine ya zama asalin wannan hukuncin da ka yi akwai ingantaccen nassi, amma wannan dalili din kai bai iso gare ka ba, sai kai ijtihadi, kuma ka kai matakin kai ijtihadin, ko kuma ka ɗauki maganar wani mujtahidi wanda ya yi ijtihadi, amma kuma shi ma bai san wannan nassin da baka sani ba a lokacin da ijtihadin. Wannan yasa Ibn Rajab rahmatullahi alai yana cewa aktharul a'imma ghalatu fi masail yasira. Yace wa hadha la yaqdahu fi imamatihim wa ilmihim, fama kana dhalika, ya ce laqad ghamara dhalika fi mahasinihim wa qasdihim. Wannan yana cikin Kaifa Nakhtalif, shafi 119. Ibn Rajab Allah ya masa rama yake cewa aktharul a'imma, mafiya yawan manya-manyan malaman duniya, in magabata suka ce maka a'imma, ba kawai ordinary malamai ba, waɗanda a duk duniya ana mai da su su ne marja'i na magana akan addini.
Ka ɗauki irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad rahimahumullah, irin su Imamu Bukhari, Imamu Muslim a hadisi, waɗannan na gaba, irin su Ibnu Shihabi Zuhuri rahmatullahi alai, waɗanda suke manya-manya da wanda suka biyo bayansu. Ya ce za ka samu galatu, sun samu galat, wato ɗan wahami ko ɗan ruɗewa a cikin wasu matsalolin addini. Me dalili? Don su ba ma'asumai ba ne. Watakila time da ya fatawar ya tashi a bacci ne, wani ya yi fatawar yana jin yunwa, wani ya yi fatawar iya cikin halin fushi, wani ya gaji. Duk waɗannan abubuwan suna iya hana yin tunanin kama cikakke a wani lokaci. Sai ce amma duk da haka wannan kuskuren da suka yi a fahimta kuma suka rubuta ko suka yi fatawa muka gane a bayan su ce akwai kuskure. Ya ce wannan ba suka ba ne, ba ƙasƙanci ba ne a cikin iliminsu ko matsayinsu na cewa jagororin al'umma, don daman mun san su ba ma'asumai ba ne. Ya ce wannan kurakuran da suka yi zai dulmuya ne a cikin kogin kyawawan ayyukansu, saboda gabanin ka ga kuskuren ɗaya sai ka ga alheri guda 1000 da kuma kyakkyawar manufarsu, sun sadaukar da dukkan rayuwarsu don addini. To wannan hidimar da suka yi wa addini sai zama kuskuren ba a kafa hujja da shi. In ma an karanta sai a ce Allah ya gafarta musu, ba a zagin su. Kuma a wurin Allah su mujtahidai ne, inda suka yi fahimtar ma suka kuskure to ana ba su lada ɗaya, inda suka dace suna da lada biyu. Mafhum? Tayyib. Don haka dalili na farko ya kasance wannan dalili abin da ke kawo sabubba na saɓani ko ƙara wa juna ilimi, ay yakuna dalil lam yablugh hadha al-mukhalif alladhi akhta'a fi al-hukm. Dalilin nan da ake so a kafa hujja da shi bai isa wurin wannan malamin da ke fatawa ba, inda ya san dalilin da fatawar ba zai yi ta a kuskure ba. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa hadha sabab, wannan dalili na cewa dalilin bai isa wurinsa ba, laisa khassan fi man ba'da sahaba, ba wai ya faru ne bayan sahabbai sun kare ba, a'a, bal yakunu fi sahaba wa man ba'dahum, hatta a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan matsala din. A cikin sahabban ma an samu kuskuren fahimta don sun yi fatawa da nassi ba su ga dalilin na shari'a din ba, sai daga baya bayyana gare su. Hatta sahabbai sun yi kuskuren fahimta, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Ba ma tsa'ani gare su mu soke su, na farko saboda alkhairansu ya ninka kurakuransu ninkin baninki. Na biyu, Ƙur'ani ya mana wasiyya ko da a cikin suratul Hashr aya ta 10 cewa tsakaninmu da su shine roƙon gafara. Na uku, inda suka kuskure Allah ya yafe musu. Na huɗu kuma Allah ya ce mana su 'yan aljanna ne. Kuma dama a ka'ida fa mutumin kirki ba shine wanda baya kuskure ba, mutumin kirki shine wanda alkhairansa da kyawawan ayyukansa suka yi wa kurakuransa fintinkau, shine mutumin kirki. Faman dalladhi turja sajayahu kulluha kafal mar'i nubulan an tu'adda ma'ayibuhu. Wane ne a duniya zaka ce ba zai taɓa yin kuskure ba? Babu shi, in dai ba annabi ba ne. Ya ishi mutum daraja da matsayi a ce aibinsa na iya irguwa a yatsun hannu da kafa. A ce za a irga aibinka a yatsun hannu da kafa su kare, aibin yatsun hannu da kafa guda 20 ba su kare ba. Magabata suka ce to ai sai ka gode Allah, saboda in kurakuranka suka irgutu alkhairanka ba su irgu ba, kuma daman kai ba masumi ba ne. Shi yasa malai ya ce hatta sahabbai radiyallahu anhum an samu wuraren da dalili bai je gare su ba suka yi kuskuren fahimta. Menene asalin masadir na shari'a manya-manya guda biyu? Na'am, Ƙur'ani da sunna, ko ka ce ƙur'ani da ingantattun hadisai. Yanzu ƙur'ani mu ɗauka, za ka iya samun baiwa Allah ya ka kai aran ma ne ko gwani ne ko gangaren ne, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, su Ibn Abbas, irin su Mu'az ibn Jabal, su Ubay ibn Ka'ab, su Salim Maula Abi Hudhaifa radiyallahu anhu. Waɗannan su ne asalin gwanaye gangaren a zamanin sahabbai, manya-manyan malaman Qur'ani, wanda za ga irin ka ga a ce ga gwani wane nan, ka riƙa Allah shi gafarta malam a zamanin ka. To tun a zamanin sahabbai in an gansu kawai kaman Qur'ani ne yake tafiya da kansa. Sun haddace Qur'ani dukkan ayoyi. Zaka ce su Qur'ani iya da sura 114. Kaga ka san adadin surorin Qur'ani 100 da nawa? Da 14. Ayoyi nawa? A mafiya yawan magana ta ahalul ilmi da aka yi tarayya shine ayoyi 6236. Wannan shine asalin abin da aka fi tarayya, amma ana samun Bambancin irga ayoyi, wani wuri ya karu, wani wuri ya ɗan ragu, saboda akwai inda za a tsaya wakafi ne, wani wuri sai ya zama aya ne. Sannan masu irga sukan saka basmala a ciki, wasu ba sa sanyawa, ba sa irga da bismillah a kowace sura, wasu kuma sun ƙara bismillah 113 tun da babu a Tauba. To shi sa adadin yake caccanjawa. Sai kuma a kira'o'i wani lokaci ana samun ƙira'a kufiya da basiriya inda ake sanya aya wani wuri yana sabawa. Amma abin da aka fi tarayya a kai jumhur shine ƙur'ani akwai aya 6,236. Wannan shine abin da jumhur ke kansa. Mafhum? Tayyib, zaka iya haddace su dukka. Ka haddace dukkan haruffan ƙur'ani, harafi nawa ne?
121,990.
321,180, kamar yadda Mujahid bin Jabr rahmatullahi alayhi ya ka cikin Ibn Kathir ya ka cikin tafsirinsa a volume na farko namba na 99, cewa wannan shine asalin haruffan Qur'ani. Wasu suna ɗan ƙara kaɗan, wasu su rage, saboda in an samu hatta misali, wani zai ce harafi ɗaya, wani kuma sai bambance ha'un da ta'un, wani kuma zai ɗauki hatta a matsayin harafi ne, saboda ai kamar yadda muka karanta ko a ibtida'iyya na hau cewa kalimatu thalathatu anwa, ko ana samun ismun wa fi'lun wa harfun. To sai su ɗauki harfun ɗin nan, ai hatta harafi ne, ila harafi ne, fi harafi ne. Wani ya zo irga fi sai ya ce fa'un ya, wani sai ya ce a fi ai daman harafi ne shi kansa, an gina shi akan fa'un da ya'un, haka za a bar shi. Mafhum? Duk wanda zaka isa ne ka haddace su, amma duk ƙoƙarinka ai sai an rubuta maganganun tabi'ai da sahabbai a cikin ayoyin ka sani. To akwai waɗanda ma ba a rubuta ba. Misali za mu ce tafsirin kaza Ibn Abbas ya ce, Ibn Mas'ud ya ce kaza radiyallahu anhu, ba sai an rubuta ba. To akwai abin da sun koma zuwa ga Allah ba su faɗa an rubuta ba, kaga wannan ya ɓuya gare ka. So wannan dole zai sa a fahimtan ka na tafsiri akwai abin da ya ɓuya gare ka na ilimi. Tilawan Qur'anin wata ran kana cikin yi ita ma sai ta tsaya, kuma kai gwani ne. Irin ma a da na tsangaya da ake zama a rubuta Qur'ani, ai wallahi Allah Allah ne. Duk wanda ya tashi a tsangaya ya ga yadda ake rubuta Qur'ani ya tabbatar da Allah Allah ne. Ka zauna da mutum bai iya larabci ba, wani ma bai iya tafsirin ba, amma ya haddace Qur'anin, ya nika tilawa, zai zauna ya rubuta maka aya, ya rubuta maka akan shafi, ya aji, in ya ga dama ya rubuta shafin nan, sai ya ƙetare adadin ayoyin da za su shiga shafin baya, sai ya ajiye wannan ya bushe, ya san aya nawa zai shiga bayan shafin, sai ya koma ya rubuta shafin gaba. In ya gama wannan sai ajiye wannan ya bushe, sai da ya saka ayoyin a baya, kuma zai gan su a jere yadda ka san da kwamfuta aka buga. In kasan waɗanda suke rubuta ƙur'ani da irin su malam mai 80, tilawan ƙur'ani dukka kaman Fatiha ce, wanda wasu in suna darasu ana manta shekara 25 ba su yi tuntuɓe ba. Allah ya kare su daga yin tuntuɓe a tilawan ƙur'ani. Wani ya rubuta ƙur'ani sau 60 ba a samu inda ya kuskuren harafi ɗaya ba. Duk wanda ya tashi gaban asalin malaman tsangaya na ƙur'ani, ai gare yanzu ana ma hada da tafsiri. Tafsirin na taimaka maka lokaci kaɗan sa harafi wasali ka wuce tilawa ta ɗan samu matsala. Amma su babu ma na hau gaba ɗaya, duk na hau da ake sa wasali babu, tilawa ce tsantsa aka nika ta. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Don haka malai ce har a cikin sahabbai, wa nadribu misalain waqa'a lis-sahabati min hadha an-naw'. Za mu ba da misalai guda biyu, za mu buga misalai biyu da suka faru a zamanin sahabbai a wannan babi na ɗaya a cikin guda bakwai, ta inda aka yi fatawa amma babu dalili, sai daga baya dalili ya bayyana kuma dole aka canja fatawar. Al'awwal, na farko, fa na alimna, mu muna sani, bima sabata, abin da ya tabbata, fi Sahih al-Bukhari, a cikin Sahih al-Bukhari. To da muka ce masadir shari'a biyu, mun yi magana akan Qur'ani. Yanzu su hadisai adadin su guda nawa ne a duniya? Ingantattun hadisai guda nawa ne a duniya? A magana mafi inganci duk duniya babu wanda ya sani. Ibn Salah rahimahullah yake cewa manzon Allah sallam ya rayu da sahabbai akalla mutum 114,000, sahabbai 114,000 wanda suka ji daga gare shi suka gan shi.
114,000. Kowa iya da abin da zai iya nakaltowa. Wani ya koma zuwa ga Allah ba a rubuta abin da ya gani ba. Kaga kenan akwai abin da ya kuɓuta gare mu. Mafhum? In ka ɗauki hadisai ka tara, ba wanda ya san haƙiƙanin adadinsu. Imamul Bukhari rahimahullah yake cewa na haddace hadisai ingantattu guda 100,000, wanda ba su inganta ba na haddace guda 200,000, 300,000. Amma a cikin Sahihul Bukhari littafinsa, muna ce ma Sahihul Bukhari da malai faɗa ne ce huwa fi Sahihul Bukhari. Asalin littafin sunansa ba Sahihul Bukhari ba ne. Sunan da ya sa wa littafin da ya rubuta Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi, shine sunan littafin. Amma saboda tsawon sunan sai aka dan takaida, sai aka ce Sahihul Bukhari. Amma asalin shi littafin sai ya rubuta Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar. Ya ce masa al-Mukhtasar saboda ya haddace hadisai guda 100,000 ingantattu. Amma cikin Sahihul Bukhari hadisi nawa ne? A magana mafi inganci 7,275 ne. Shine ta haƙiƙin in irgen namba ɗin. Wani yana ɗan ƙasa da haka, wani ya saba. Wasu na cire takrir saboda ya yi ta maimaita hadisai, wasu na rage takariri, wasu na ƙarawa wajen nambarin. Wasu na saka in ya kawo maganganun sahabbai suna nambarin ɗin su kuma sai mai da su a sharha ne na hadisi. Amma dai abin da aka fi tarayya akai, akwai hadisi 7,275. Muslim hadisi nawa misali? Akwai kamar 333 misali. So ko a nan ka ɗauka shi ya haddace 200,000, ya rubuta 7,275, ai ka san akwai da dama da kai yanzu baka sani ba. Shi yasa dole a samu fahimta ta bambanta. Babban abu da ake son mu da shi shine, na farko, duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Na biyu, kar mu yi magana babu ilimi. Na uku, mu fifita abin da ya tabbata a ƙur'ani da hadisai ingantattu. Na gaba na gaba kuma mu fifita fassara da fahimtar magabata akan namu, saboda ƙarnunuka da suka rayu ya fi namu albarka. Mafhum? Tayyib. Don haka ma ce fa inna na alimna, haƙiƙa mu mun sani, fi Sahih al-Bukhari, cikin wannan littafi na Imam al-Bukhari, wannan hadisi da ya kawo yana Bukhari hadisi na 2729, 2729, na'am haka ne. Wa ghairihi, da makamantansu. Hinama safara amirul mu'minina Umar Ibn al-Khattab, lokacin da amirul mu'minin Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya tafiya ila Sham, zuwa ga ƙasar Sham. Ƙasar Sham a yanzu babu wata ƙasa guda ɗaya ƙasar Sham, saboda an caccanja iyakoki na ƙasashe. A yanzu ƙasar Sham, in za ka ce ƙasar Sham, sai dai ka kira ƙasashe aƙalla guda huɗu su ne Sham a yanzu: da ƙasar Jordan, da ƙasar Syria, da ƙasar Lebanon, da kuma wace ƙasa? Da ƙasar Palestine. Duk waɗannan guda huɗu sun shiga cikin Sham a wancan lokacin. To sai ka ce lokacin da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yana amirul mu'minina, ya tafi ziyarar aiki zuwa Jordan da Syria da Lebanon da Palestine. To shine Sham a yanzu. Mafhum? Tayyib. Wa fi asna'i tariq, yana kan hanyar tafiya bai isa ba, ya zo bayan gari, zukira la, sai aka ce masa anna fiha waba, a ci akwai waba. Waba shine a ce plague, wato epidemic ko endemic, amma wannan ana yafi dace zama epidemic. Epidemic shine annoba da ta watsu a cikin ƙasa ɗaya ko a ɓangare ɗaya. Pandemic kuma wacce ta gama duniya gaba ɗaya. Kaga asali yanzu kamar coronavirus da ta fara daga China, ta fara daga epidemic ne, daga baya sai ta zama pandemic saboda ta game duniya, ta shigo Afirka, tana cikin Asia, ta shiga Europe, ta shiga North America, ta shiga South America, so ta zama pandemic. To wannan ba ta zama pandemic ba, ta zama epidemic ne, sai zama ta tsaya ne a cikin Sham annobar. Fawakafa Umar, Allah ya kara masa yadda, da shi da tawagarsa sun zo bayan garin Sham za su shiga, sai suka tsaya. Aka ce masa akwai annoba a garin, mutane suna ta rasuwa, sai ya tsaya. Waje ala yastashiru sahabata radiyallahu anhum, sai yana shawartar sahabbai, mu dakata mu yi shawari, za mu shiga garin nan, mun zo bayan gari kuma an ce akwai annoba kuma mutane suna ta rasuwa, To ina so mu yi shawari, shin matsayin addini shine mu yi tawakkali ga Allah, mu yi alkafara, ko kuma a nan mu ce mu yi al'imani, mu shiga ne kadai, ko kuma komawa baya shine mataki na addini? Shiga ciki ne addini ko koma baya? Wannan shine ka'ida muhimmiya da muke koya, shine duk abin da ya faru kar ka yadda ka yi magana sai da ilimi. Matsalar mu yanzu shine daga an samu kuskuren fahimta ko sabanin fahimta tsakanin mutane biyu, da mai ilimi da jahili, kowa sai fara ɗaukan matsaya, mu kaza muke so ba kaza ba. Ba a tsaya ma a duba hujja, wani zai duba ɓangaren da yake so ina aka karkata kawai sai ya ɗauka. Ba haka addini yake ba. Bangaren ka duk kyakkyawar manufarsa wata ran yana iya dacewa, yana iya yin kuskure. Bangaren da ba naka ba, duk yadda kake muzanta masa zato, wata ran zai yi daidai, wata ran zai yi kuskure. To ran da ya daidai ko kana kinsa, ɗauki daidai ɗinsa. Ran da kake son ɓangaren ka kake jin kun fi kowa addini, sai aka ce ya tabbata kuskure kuka, sai ka bar kuskuren ka ɗauki daidai ɗin. Ba wani ɓangaren da muke bauta Allah muke bautawa. So duk abin da ya tabbata addini kullum sai mu fifita shi akan kowane irin abu ne. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Sayyidina Umar ya tsaya. Shi yasa wannan ko malam mai ahalar ya faɗa cewa wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Imam al-Bukhari rahimahullah cikin Kitabul Ilm ya ce babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babin ilimi gabanin magana ko aiki. Sayyidina Umar bai tsaya kawai take ce kawai mu shiga ba, sai ce mu tsaya mu duba menene mahangar shari'a akan shiga ko komawa gida, tun da garin da za mu shiga yanzu akwai annoba. Fastashara al-muhajirin wal ansar, sai shawarci al-muhajirun, mutanen garin Makka da suka yi hijira suka koma Madina, wal ansar, da mutanen garin Madina da suka karɓi waɗannan baƙi yan uwansu a imani. Fakhtalafu fi dhalika ala ra'ayain, sai suka yi ƙara wa juna ilimi akan ra'ayi biyu. Bangaren farko suka ce sai na Umar ai tawakkali ne kawai, mu yi al'imani mu shiga, in ajalin mu ne za mu mutu, ai ba za ka gudu wa ajalinka ba, dole sai ka je, ka san ko ajalin ya kira mu, in kuma ba ajalin ba ne ai za mu fito lafiya. Bangaren da biyu suka ce a'a, ai kuma Allah ya ce kar ka jefa kanka cikin halaka. Sai aka buɗe babin ijtihadi, an rabu biyu, wannan sun ce a shiga, wannan sun ce kada shiga. Kaga wannan tsakanin sahabbai ne masu imani masu daraja, kuma dukkan almuhajirun da al'ansar ɗin nan yan aljanna ne. Dubai da Allah ya ce akan su wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Sai ce me? Zalikal fawzul azim. A cikin suratul Tauba aya ta 100 kenan. Kaga Allah ya ce dukkaninsu 'yan aljanna ne, kuma Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Shi yasa mun kira sunan sai mu ce radiyallahu anhum, don Allah ya ce mana ya yarda da su, kuma ya ce su ma sun yarda da shi. Amma duk da haka yaddaddu a wurin Allah, 'yan aljanna tun suna duniya, kuma ba a BBC suka ji labari ba, bakin da bai kuskure ne ya gaya musu, bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai aka samu wannan sun ce a shiga, wannan sun ce kada a shiga. Kaga bambancin fahimta ne. A zamaninsu ba inda wanne ya zagi ne, amma mu a yanzu tunda babu ladabin, duk inda aka samu bambancin fahimta sai ya zama abun tsinuwa, aibata juna, a tuhumci imanin juna, a tuhumci ainihin ikhlasin juna, a komai ma sai an yi batanci. Hatsarin wani lokaci wata matsalar ma da ake sabanin tun a zamanin sahabban an yi ta, wata a zamanin tabi'ai an yi ta, wata Imamu Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad rahimahumullah sun saba da juna akai. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Imamu Malik malamin Imamu Shafi'i ne, Imamu Shafi'i malamin wane ne? Malamin Imamu Ahmad ne rahimahumullah. Amma dukka ciki sun saba da juna, sun ƙara wa juna ilimi, amma baka jin sun aibata junansu. Shi yasa dole mu riƙa sanin cewa mu koyi ladubba na mu'amala da saɓani idan ya faru. Shi yasa Sheikhul Islam rahimahullah ya rubuta Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ga kuma Bidayatul Mujtahid wa Niqayatul Muqtasid na Ibn Rushd. Duka a karantar da mu cewa waɗanda suka fi mu imani, suka fi mu ilimi, suka fi mu kyakkyawar manufa, ba su yi tarayya akan fahimta ɗaya ba. Kuma kowa a cikinsu ya bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Kuma kowa yana ma fahimtar ɗan uwansa ne yake kan daidai, shi yake kuskure. Ɗan uwansa da ya saba masa ya fi shi daraja a wurin Allah. Qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fali fadlihi aw zurtuhu Falifadlihi falfadlu fi halaini la. Aka ce wa Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad yana zuwa wurinka, kai ma kana zuwa wurinsa. Shi fa malamin Imamu Ahmad ne. Sai ya ce an ce yana zuwa wurin, kana zuwa wurinsa. Ya ce haka ne. Sai ya ce an sata shi ne in ni na je, ya ce in shi ya je wajena, ya ce in shi ya zo wajena dalilin falalarsa ne da tawali'unsa da kyawawan ɗabi'u ya zo wajena. In ni na je wajensa darajarsa ne da matsayinsa na bawan Allah na je na gaishe shi na ziyarce shi. Ko shi ya zo wajena ko ni na je wajensa, a dukkan hali biyu falalan nasa ne, ni dai ɗan ƙaramin almajiri ne. In na je wajensa darajarsa ta an je, in shi ya zo shi tawali'unsa ya kawo shi, ni dai ba kowa ba ne, shi ne mai darajar. Ka duba ladabin ilimi, amma ba ka iya duba adadin saɓanin da suka yi. Amma me bambancin su? Su sun yi karatun don Allah, sun yi aiki don Allah. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Amma mu a yanzu ya zama lokuta da dama an fi sha'awan burgewa a matsala ilmiya, zaniyan abu don Allah. Dan uwanka sai ka masa tarko, kana sha'awan ka ga yayi tuntube wani abu ma ba kuskuren ba ne, amma saboda mummunar manufa sai ka canja fahimtar, ka kuskurantar da ita, sannan kuma sai ka kafurtar da shi ko ka mushrikantar da shi ko ka bid'antar da shi, tare da ka san ba haka matsayar take ba. Akwai inda wani zai kuskure. Yanzu duk wanda ya kuskure ya faɗi kalmar kafurci ne zama kafuri? Ba haka ba ne. Ibn Uthaymin rahimahullah da cewa wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Hatta akwai abin da mutum zai na kafirci ne amma bai zama kafuri ba, saboda akwai mawani takfir, abubuwan da ke hana a ɗora hukunci akan mutum. Kuma kai mai karantarwa ne ba alkali ba ne, ya dace ka bayyana fahimtar addini ne, ba ka riƙa mutane hukunci akan aikin da ke zukatansu ko manufarsu a zuciyarsu ba. Wannan Allah ne ke da ilimi a kai. Mafhum? Tayyib. Da haka sahabbai sai suka saba akan shiga Sham da annoba ta auku zuwa ga fahimta biyu. Sun ci a shiga a yi tawakkali ga Allah, suka ce a'a, kar mu jefa kanmu halaka. Wa kana al-arjahu al-qawl bir ruju. Amma asali a shari'a abin da ya fi dacewa shine kada a shiga a dawo. Amma a wannan lokacin da ake kace na ce na ilimi din, ba su san hadisin ba. Wa fi athna'i hadhihi al-mudawala wal mushawara, a cikin wannan discussion da ake yi ana shawara a shiga ko a dawo, ja'a Abdurrahman bin Auf, sai ga Abdurrahman bin Auf Allah ya kara masa yadda ya zo shi. Wa kana ghaiban fi hajatillah, a lokacin ya dan fita biyan buƙata, maybe ko dan neman abinci ko dan tsugunawa haka ko wani abin da ya kama da haka. Faƙala sai ji ana kace na ce akan a shiga ko kada fita. Faƙala sai ce indi min zalika ilman, ku dan dakata, ni fa a wuri na akwai ilimi. Me yake nufi da ilimi? Shine akwai hadisi ingantacce. Ashe shi ingantaccen hadisi ilimi ne. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In magana ta tabbata a bakin fiyayyen halitta, to ta fi magana duk wani dan adam a duniya inganci. Matukar fiyayyen halitta ya fahimta ta tabbata ta inganta, to duk duniya ba maganar wani mutum da ya kai wannan magana tasa daraja. Shi ne ƙur'ani ya bashi tabbacin baya zuƙi ta mallako, mai faɗa gaskiya ne, yaddadde ne a wurin Allah, binsa ibada ne, juya mara baya ɓata ne, wanda ya bi shi shiryayye ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, shi ma dan aljanna ne, iya cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Faqala sai ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, idza sami'tum bihi fil ard, idan kun ji labarin annoba a cikin wata ƙasa, fala taqdamu alai, kada ku sa kanku ku shiga ciki. Kaga wannan ya ba da amsa. Wa in waqa'a wa antum fiha, idan kuma annobar ta faru a iya cikin garin, bata je wani gari da ke makwabta garin ba, fala takhruju firaran min, kada ku bar garin da annoban ta shiga dan ku gudu. Shi wanda ke ciki kada ya fita in dai ba ta shiga neighboring garuruwa ba. Wanda kuma bai garin ko mahaifarsa ne, to kada ya koma ya shiga don ta auku baya gari, dan rigakafi ya fi magani. Mafhum? Yana karanta wannan sai suka ce a to shikenan, ai sai a koma tunda hadisi ya inganta, ai magana ta kare. Fa kana hadha hukumu, wannan hukuncin da Ibnu Mas'ud ya faɗa, Ibnu Auf ya faɗa, Radiyallahu anhu khafiyan ala kibari sahaba min al-muhajirin wal ansar. Hatta manya-manyan alarammomi daga cikin sahabbai da manya-manyan malaman hadisai al-muhaddithuna daga cikin sahabbai, al-ansar da al-muhajirin, hadisin ya buya gare su. Har wanda suka fi shi ilimin hadisin ya ɓuya, ba san hadisin ba. Wanda yake bayyana maka duk iliminka a duniya, wata ran Allah yana iya riskar da ɗalibinka akan wata matsala ta ilimi da kai baka ganta ba. Yana iya faruwa. Hatta ja Abdurrahman, har sanda Ibn Abu ya zo, fa akhbarahum bi hadha alhadith, ya ba su labarin wannan hadisi cewa ga yadda yake. Wannan fa sahabbai yan aljanna kenan. Misalun akhar, misali na gaba. Saura minti 2 ake gaya mun ko? Ina ga sai dai mu dakata a nan. Misalai biyu ne a babi ɗaya, shine inda dalili ya ɓuya. Kuma ko a yau akwai saɓani da dama da ke faruwa. Wani lokaci akwai hadisi ya ɓuya, wani bai san da shi ba, sai gina fatawarsa akan bai san da hadisin ba. To abin da ake so gare shi ne ran da ya ga hadisin ya inganta sai ya ɗauka. In kuma ya gina hukunci akan hadisi ne mai rauni, sai ya ga hadisin ya bayyana mai rauni ne ko kuma mara rauni, sai ya ƙaura daga kan mai rauni din ya koma kan abin da yake ingantacce. Mafhum? Tayyib. Wannan shine addini. Kullum addini mu riƙa yin sa da hujja. Mafi ƙarfin hujja wanda babu kuskure a ciki shine Qur'anin Allah da ingantattun karantarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Na uku sai a zo akan ijma'i na magabatanmu, saboda ijma'i al'ummar mu ba ta haɗuwa kan bata. Za mu yi magana akan wannan insha Allah ta'ala a gaba. So sai a duba ijma'i. A wajen ijma'i ko a bambance, akwai masail da dama da malamai sai mutum ya ce wannan fa ijma'in magabata ne. Har ga Allah ba ijma'i ba ne. Na sha ji da dama akan masail ana kiran ijma'i wanda a ka'ida babu ijma'i a kansu. In akwai ijma'in bai wuce shekaru kaɗan aka fara ba, duk magabata a baya ba su ce ijma'i ba ne. To ana samun irin wannan, sai mutum ya ce ai ka saba ijma'i. A'a, mu tsaya mu tantance ta yaya zama ijma'i, a wani zamani aka ce shi ijma'i ne, sannan waɗanne malamai suka ce ijma'i ne. Ba kuma dukkan sukuti akan abu ne ke tabbatar da cewa ikirari ba ne. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon kauce mata. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya albarkaci zuriyarmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikinsu Allah ya gafarta musu. Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Mun shigo ana ruwa, har za mu tashi ana ruwa. Na yaba wa dukkan ƙoƙarin wanda ya zo karatu yau. Da haka ke gane ɗalibai na ilimi na hakika su ne wanda ruwan sama ko wani ƙaramin uzuri baya hana su zuwa yin karatu. Lokacin da muke zuwa karatun zaure ana ruwan sama ba mu da lema, har ga Allah in dai mun samu takardunmu sun shiga leda ba za su jike ba, haka muke fita mu tafi karatu. Ko lema babu da kafa, in dai littafin ka ba zai jike ba to kawai shikenan, you are safe, kawai sai ka fita ka tafi. Amma a yanzu wanda ya ga hadiri sai ya ce baka me yana ga hadiri zai fatawa, ita ce me ad-darurat tubihul mahdhurat, ad-darurat tubihul mahzurat, haka zai maka saboda me? Saboda ya ga hadiri. To mu yi kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.